Bayan dawowar Aminu daga ƙasar fatalwa, inda ya ci jarabawar gwajin jaruntaka da hikima, duk jama'ar ƙauyen sun bayyana murnar dawowarsa. Kowane mutum a ƙauyen ya yi farin ciki. Ya yarda cewa Aminu mutum ne mai ƙarfin imani da jarunta. Amma yayin da Aminu yake jin irin wannan yabo daga jama'ar
Albishirinki uwar gida, ga labari, labari wanda
Daji kashi na 10. Bayan dawowar Aminu daga ƙasar fatalwa, inda ya ci jarabawar gwajin jaruntaka da hikima, duk jama'ar ƙauyen sun bayyana murnar dawowarsa. Kowane mutum a ƙauyen ya yi farin ciki. Ya yarda cewa Aminu mutum ne mai ƙarfin imani da jarunta. Amma yayin da Aminu yake jin irin wannan yabo daga jama'ar ƙauyen, yana jin cewa akwai ƙarin manyan ƙalubale da za su bayyana. A hankali cikin zuciyarsa, ya fahimci cewa wannan dawowa da ƙasar fatalwa ba ƙarshen gwaje-gwajensa ba ne, ba ce farkon wasu manyan ƙalubale masu jiransa a gaba. Yayin da jama'ar ƙauyen suka gama taya Aminu murna, yana kan hanyar komawa gidansa lokacin dare, sai ya ga wani mutum cikin sutura mai duhu ya bayyana a gabansa. Wannan baƙo ba shi da fuska mai bayyana, yana rufe da ɗari mai baƙin duhu, yana riƙe da wata ƙwarya mai ban mamaki. Baƙo ya dubi Aminu ya ce, "Aminu, kai ne wanda aka zaɓa don kawo gaskiya cikin duniyar mai duhu. Amma ba za ka iya yin wannan ba tare da ƙarin jarabawa ba daga masarautar aljanu ba. An aike ni daga sarkin aljanu don na gabatar maka da wannan kyauta da kuma sabon ƙalubale." Aminu ya tsaya yana nazarin baƙo, sannan ya yi tambaya, "Wane irin ƙalubale kuma kuke da shi a gare ni bayan irin waɗannan da na riga na fuskanta?" Baƙon ya yi dariya mai nauyi ya ce, "Sarkin aljanu yana da sabbin ƙalubale guda uku da za ka fuskanta. Idan ka iya shawo kansu, za ka zama mai cikakken ilimi da hikimar duniya da lahira. Amma idan baka yi nasara ba, to wannan zai zama ƙarshen jaruntarka a duniyan nan." Bayan ganawar da ya da wannan baƙo, Aminu ya samu damuwa da kuma tsoron abin da zai biyo baya. Duk da haka, ya yi shiri da addu'o'insa tare da neman taimakon Allah a kowane lokaci. Ana cikin wannan hali, sai ya sami kansa a wani daji mai ban tsoro da ake kira jejin ruwan jini. Wuri ne da kowane mutum yana jin kamar yana nutsewa cikin jini mai ɗumi. Aminu ya tsinci kansa yana tafiya cikin wannan jeji wanda yake cike da ƙanshin jini mai ɗumi da kuma sautin kuka daga cikin bishiyoyi. Yayin da yake tafiya, sai ya ga wani ƙaton zakin aljani ya bayyana. Yana bayyana gaban Aminu cikin haiba da girman kai. Zaki ya yi tsawa mai ƙarfi, yana cewa, "Waye ya baka ikon shigowa cikin wannan jeji mai tsarki? Ba kowa ya isa ya iya tsallake shi ba." Aminu bai tsorata ba, sai ya fuskanci zakin cikin salama ya ce, "Ni bawansa ne Allah, wanda ya halicci duka halittu, kuma ba wata ƙasa da take fiye da ikon Allah. Ban shigo da niyyar cin zarafi ba, sai don neman gaskiya da amana." Zakin aljani ya yi dariya mai ban tsoro sannan ya ce, "Idan ka yi shirin tsallake wannan jeji, to dole ne ka shawo kan matsalar ruwan jini wanda yake cikin bishiyoyi. Ka ga waɗannan bishiyoyi suna ɗauke da ruwan jini, kuma idan ka motsa kusa da su za su zubo maka ruwan nan." Aminu ya yi shiru, yana nazari kan yadda zai tsallake wannan wuri. Sannan ya yanke shawarar karanta Suratul Baƙara da wasu addu'o'i domin samun taimakon Allah. Da ƙarfin addu'o'in ya sami damar tsallake wannan wuri ba tare da wata matsala ba. Ruwan jinin da ke kwarara daga bishiyoyi bai samu damar zuba masa ba. Bayan ya tsallake jejin ruwan jini, Aminu ya sami kansa wani wuri mai cike da tarkunan fuka-fukai masu hatsari. Masarautar aljanu tana da wannan fili wanda duk wanda ya shiga za a riƙe shi da waɗannan tarkuna waɗanda suke janyo fuka-fukai na halittun aljanu don su bauta wa mai su. Duk wanda ya shige ba tare da tsarki ba, to zai shiga cikin tarkunan nan ya kuma rasa rayuwarsa. Aminu ya zauna yana nazarin yadda zai tsallake wannan wuri, sai ya fara karanta wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani don ya ƙara samun ƙarfin gwiwa. Yayin da ya fara tafiya, sai ya ji wata iska mai tsananin ƙarfi ta doka daga sama, tana ɗauke da wasu tarkuna masu tsawo kamar fuka-fukan zaki. Duk lokacin da Aminu yake motsi, tarkunan nan suna bin sa suna nufin su kamo shi. Aminu ya addu'a cikin sauri, sannan ya karanta Ayatul Kursiyu Wannan addu'a ta kawo masa kariya, sannan dukkan tarkunan suka zama suna nesa da shi ba tare da sun iya kama shi ba. Wannan fili ya ɗauke masa lokaci mai tsawo sosai kafin ya tsallake shi, amma ya ci nasara. Bayan tsallake dukkanin gwaje-gwajen, Aminu ya sami izinin shiga cikin majalisar sarkin aljanu. Wannan majalisa ce mai ban tsoro da ban sha'awa, cike da fitilun zinariya da murya mai cike da hikima da ƙarfin imani. Sarkin aljanu ya dubi Aminu yana nuna masa girmamawa, sannan ya ce, "Aminu, ka shawo kan dukkanin ƙalubalen da muka ajiye maka, yanzu kuma ina so na baka dama guda biyu. Ko dai ka zama mai mulki a wannan masarauta, ko kuma ka koma ƙauyenka da hikimar da ka koya, ka bauta wa mutanenka." Aminu ya yi shiru yana nazari kan waɗannan damammaki, sai ya amsa da girmamawa, "Na gode da wannan girmamawa, amma ni bawansa ne Allah, wanda ba zai iya mulkan masarauta ba. Zuciyata tana son ta dawo ƙauyena don na taimaki mutane da ilimin da Allah ya bani." Sarkin aljanu ya yi dariya mai ban sha'awa, sannan ya ce, "Aminu, ina ganin cewa ka zama jarumi na gari, na yarda ka koma duniya, amma zan baka kyautar wani abu mai muhimmanci wanda zai taimaka maka wajen kawar da duk wata matsala da zaka fuskanta." Sannan sarkin aljanu ya bashi zobe mai sihiri da kuma takobi mai ƙarfi. Waɗannan za su taimake shi wajen tsaron kansa daga kowane hatsari. Aminu ya karɓi waɗannan kyauta da farin ciki, sannan ya koma duniya tare da wannan hikima da nagarta. Bayan dawowarsa gida, Aminu ya zama shahararren jarumi a duk yankin. Jama'a suna girmama shi fiye da da, suna kuma zuwa wajensa don neman ilimi da addu'o'in da za su taimaka musu a rayuwa. Aminu ya yi amfani da damar wannan matsayi domin ilmantar da jama'a kan yadda addu'a da imani ga Allah za su iya ceton mutum daga kowane irin hali na wahala da matsala. Kwana guda, yayin da yake kan aikin koyawa mutane a cikin masallaci, sai wani dattijo ya zo gabansa yana cewa, "Aminu, mu a nan mun zama daga cikin mutane masu tsoron Allah saboda ilimin da ka kawo mana. Amma akwai wani ƙalubale da muke fuskanta a nan ƙauyen kusa da mu wanda yake da alaƙa da sihiri." Aminu ya ji wannan batu, kuma zuciyarsa ta cika da ƙwazon shiga cikin wannan gwaji na ƙarshe domin ya tabbatar da cewa mutane za su samu kwanciyar hankali da salama.
Barka da zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Muna yi muku marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara mai suna.